Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji kenan. Babi na 10. Ganin lambar motar da aka yi hatsarin ya sa ya gane motar Alhaji ne. Nan ya tsaya shi ya je asibitin da ke garin kusa da inda aka yi hatsarin. Ya nemi a bashi motar domin kai gawarwakin gida. Da ya ga sun shigo garin Kano no ya yi wa Alhaji waya ya tambaye shi ko yana gida. A'a, bana gida, Alhaji ya ce masa. To mu haɗu a gidanka yanzu, abokin Alhajin ya ce masa. Anya ko zan iya komawa gida yanzu? Ka shigo kasuwa ka same ni mana. Alhaji ya ce cikin sauri. Alhaji ya ce, duk abin da kake ka bari ka taho gidanka yanzu don ba lafiya. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Alhaji ya ta kiran abokin nasa a waya amma abokin ya ƙi ɗagawa. Don haka Alhaji ya nufi gida don ganin ko me yake faruwa. Alhaji ya riga su zuwa, don haka ya shiga gidan nasa don ganin ko lafiya. Bai yi minti 5 da shiga gidan ba motar asibitin ta kawo mamatan. Jin ƙarar jiniyar motar asibiti ne ya sa Alhaji ya fita ƙofar gida don ganin ko lafiya. A lokacin da ya fito da waya a hannunsa yana kiran abokinsa. Tana ta ringin amma bai ɗaga ba. Dama ya kirawo shi ne don ya gaya mashi cewar ya zo gida ya samu kowa lafiya. Ganin abokinsa a gindin motar asibitin ana kiciniyar fito da gawarwakin ne ya sa Alhaji ya ƙarasa gindin motar da gudu yana faɗin, Alhaji Habu, lafiya? Waye ya rasu? Bai ƙarasa tambayar ba ya ƙame a gaban motar baki buɗe, jikinsa sai tsuma yake. Ya kasa magana don ganin ana kiciniyar fito da gawar malam daga motar. Abokin Alhaji ne ya dafa masa kafaɗa yana faɗin, ikon Allah kenan. Gaba ɗaya motar ba wanda ya rai. Wai Alhaji yana jin haka ba sai sanda ya saki ihu ba. Yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba malam, ba baba, ba Abbas, ba Saddiƙu mijin Gwaggo Larai kenan. Ba Idi direba. Ni da Falila da muke gefe muna kallon ikon Allah, ganin irin kukan da Alhaji yake yi ya sa muka runtuma gida da gudu. Muka gaya wa mama cewa an kawo mota da mutane sun mutu. Alhajin gidan Gwaggo sai ihu yake. Ko da mama ta ji haka sai ta yi sauri da sauri tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko su waye suka rasu na san mutuwar ta shafe mu tunda an ce Alhaji yana kuka. Kafin mama ta isa zauren da yake daga shi sai ƙofar gida, ƙanina Amir ya shigo da gudu a soro ya haɗu da mama. Dama mu muke bin ta a baya. Mama, Malam da Baba da babanmu da baban Falila har da direban gidan su Yaya Adnan duka an kawo su sun mutu. Duk jikinsu jini, duk mu ukun da mama da ni da Falila ihu muka saka muka yi ƙofar gida da gudu. Kamar mun haɗa baki Gwaggo ta fito daga gida tana kuka, ita ma an kai mata labari. Gaba ɗayanmu mun zube a gaban gawarwakin da aka jera a makara. Gwaggo Asma'u faɗi take, mutuwa ya zaki min haka? Kin ɗauke min uwa da uba da ɗan uwa. Alhaji ne ya sa aka shiga cikin gidan Malam da mu sannan aka shigo da gawarwakin. Aka jera su a tsakar gida. ‘Yan uwa na kusa da maƙwabta sun cika gidan suna ta ban haƙuri. Allah sarki. Lokacin da Gwaggo Larai ta shigo ta ga abin da ya faru a rasuwar iyayenta da mijinta, sai ta faɗi ta some. Gwaggo Yaha ce ta zo daga ƙarshe saboda ta fi nisa. Shi ma Yaya Adnan ba a yi awa ɗaya da abun ba ya dira a Kano. Don an fito da su ƙofar gida za a yi musu sallah a kai su makwancinsu. Sai ga shi, ba ƙaramin rikicewa da ruɗewa ya yi ba, shi ma rirriƙe shi aka yi aka shiga da shi cikin gida. Jama'a na ta faman rarrashinsa. Allah sarki babana, a lokaci guda Allah ya ɗauke min shi. Tsawon kwana 7 ba na iya ci ba na iya sa sai hawaye da ke fita a idanuwana. Sakamakon kukan da nake ta yi, idona ya kumbura ya yi jajir, sai ciwo yake yi min. Gaba ɗaya hankalin yaya sai ya koma kaina, kullum cikin rarrashina. Siyo min wannan, siyo min wancan kalar abinci, amma ba na iya ci. Haka ma mamana, don ko magana ba ta iya yi, saboda dishewar da muryarta ta yi saboda kuka. Bayan kwana 40, mutuwar ta fara zamar mana jiki, dole muka haƙura muka dangana tsakaninmu da su sai addu'a idan mun tuna su. Amma gaba ɗaya gidanmu, wato ni da mama da ƙannena, kullum muka yi sallar asuba sai mun yi musu karatun Ƙur'ani na izo 5. A kwana 12 muke yin sauka, kafin su yi 40 mun yi musu sauka sau uku. Alhaji mijin Gwaggo, wato babban yayan Adnan ne ya ɗauki ɗawainiyarmu, shi yake kawo kayan abinci gidanmu da kuɗin cefane da sauran kayan masarufi. 'Yan uwan kakanninmu, wato dangin malam da suka zo gaisuwa daga Sokoto, sun so ɗiban mu ni da ƙannena su tafi da mu su riƙe mu a can. Amma mamanmu ta nemi alfarmar da su bar mu, in ya so lokaci-lokaci ko in mun yi hutu ta dinga kai mu muna ganin dangin mahaifinmu.
Bayan kwana 50. Bayan kwana 50 da rasuwar su babanmu, Yaya Adnan ya tafi London. Kafin ya tafi sai da ya yi min siyayya ta kayan sawa wajen akwatuna uku, da takalma da mayafai da underwear, sannan kayan amfani na yau da kullum. Da kuma littattafai na zuwa makaranta, sinƙin biro, su masayar da duk wani abin buƙata na makaranta. Ana gobe zai tafi ya zo da wani abokinsa ya gabatar da shi a guna. Ya ce duk bayan kwana 7 abokin nasa zai dinga zuwa gurina don jin ko ina da wata buƙata. Shi zai dinga kawo min duk wani abu da nake so. Ranar da zai tafi ni kuka shi kuka. Mun jima a soron gidanmu muna sallama. Ya nemi na zo mu je na raka shi airport, amma na ƙi, don ba na son ganin hawansa jirgi ya tafi ya bar ni. Don haka ya zura hannunsa a aljihunsa ya zaro wayar salula sabuwa dal, ƙirar Nokia 615 ya bani. Ya ce kullum zai dinga kira na a kai muna gaisawa, kuma duk kwana 7 abokinsa zai dinga kawo min katin 5,000 ina sakawa. Na gode yaya, na ce masa cikin rawar murya, ya musu shirin yin kuka. Miƙo min hannu yaya yayi ya ce, kawo hannunki mu yi sallama. Sunkuyar da kaina ne ina kuka ba tare da na miƙa masa hannuna ba. Da kansa ya matso dab da ni ya kama hannuna na dama ya sumbaci bayan tafin hannuna. "I love you," ya ce min. Sannan ya fita daga zauren yana share ƙwalla daga idanuwansa. Ya faɗa motar da za ta kai shi airport ɗin. Direban ya ja suka tafi. Tun kafin Yaya ya isa airport yake jin waya har ya isa. Har ya shiga jirgin da zai kai shi Abuja. Sai da jirgin ya fara tashi sannan Yaya ya yi min sallama. Yana sauka Abuja ya kuma kira na. Maganganun soyayya da nuna kewa da damuwar rabuwa da ni ya dinga yi min. Kusan duk maganar da Yaya yake yi min ba na iya ba shi amsa, saboda hawayen da ke kwarara daga idanuwana. Dan ba son Yaya nake ba, shaƙuwa ce irin ta 'yan uwantaka. Dan ko da aka ɗaura mana aure da shi ba wani damuna ya yi ba. Amma tun da na rasa mahaifina na ga irin kulawar da Yaya yake ban kusan gaba ɗaya ya dawo gidanmu, baya iya tafiya sai da daddare. Yaya har ramewa ya saboda ganin halin da nake ciki na damuwa. Rasuwar babana ba shi da aikin yi sai rarrashina da yi min duk wani abu da ya san zai sa ni farin ciki. Nuna min ƙauna ƙarara, da da hali ma ƙuda ba zai bari ya sauka a kaina ba. Bisa dalilin haka na ji a hankali so da ƙaunar Yaya suna ratsa min zuciya. Ba ni da abin so da gani sai Yaya. Don haka da ya zo tafiya sai na tsinci kaina cikin wani mummunan hali. Na rasa abin da yake min daɗi, don tafiyar Yaya har zazzaɓi ta saka ni. Bayan wata ɗaya, har na saba da rashin Yaya. Damuwata ta ragu, don kullum yana kira na sau uku a rana, ƙarfe 6n safiya da ƙarfe 4n yamma da ƙarfe 10n dare. Duk sanda ya kirawo ni sai mu shafe awa muna hira, kamar ba kuɗi muke ci ba. Shi ko abokinsa mai suna Al'amin duk bayan kwana 7 sai ya zo ya kawo min katin waya da wasu kayayyakin da Yaya yake sa shi ya kawo min, kayan masarufi ne na gida da sauran abubuwan da ya san zan buƙata. Sannan idan ya kawo min kayan sai ya ce na faɗi abin da nake so. Tunda Al'amin yake zuwa ban taɓa ce masa ga abin da nake so ba, tunda duk wani abu da zan buƙata idan zai taho sai ya taho min da shi, kuma duk zuwa sai ya kawo min kuɗi wanda na san umarnin Yaya ne. Na kasance ba ni da wata damuwa ko wani abu da yake damuna. Abu ɗaya ne yake saka ni ƙunci da ɓacin rai shine, idan lokacin da Yaya yake kira na yayi bai kirawo ni ba, shi kenan na fara samun sukuni a zuciyata, ba ni samun natsuwa da walwala, har sai Yaya ya kirawo ni. Tsananin kulawar da nake samu daga Yaya, ga shi kusan koyaushe muna tare da shi a waya, ya sa duk wata damuwata ta kau, hankalina ya kwanta. Ba mu nemi komai mun rasa ba, tunda ita ma mamana duk wata ɗawainiyar kama daga abinci, kuɗin ɓatarwa, kayan masarufi da ɗaukar ɗawainiyar makarantar su Amin, duka Alhajin su Adnan ya ɗauka, komai shi yake yi mata. Gaskiya mu kam kukanmu ɗaya shi ne na mun tabbatar mun yi rashin Abba kenan har abada, ba dawowa zai yi ba. Amma ba don mun nemi wani abu mun rasa ba. A ɓangaren karatuna ma ba na wasa, na mai da hankali sosai wajen karatuna, don tuni na fara gwangwajewa a Turanci, don ko a ajinmu da aka saka dokar daina magana da Hausa a ajin sai da Turancin na fi kowa ƙoƙarin yin Turanci, don ba na jin kunyar yi, ko da ban yi daidai ba a wani gurin na gwammace a yi min dariya, don ba na mantawa akwai sanda class teacher ɗinmu ta shigo ajinmu, bayan mun tashi tsaye mun gaishe ta ta umarce mu da mu zauna, sai take tambaya da Turanci ta ce, "Where is register?"
Wato rijista ta kiran suna take tambaya. A matsayina na monita ni zan ba ta amsa. A iya sani na ban san yadda ake cewa abu idan ya cika da Turanci ba. Don haka sai kawai na ba wa malamar tamu amsa da cewa, "Aunty, register is a cika." Ai fa kafin na ƙarasa faɗa 'yan ajin sun ruɗe da ihu da sowa suna yi min dariya akan ban faɗa daidai ba. Sai da malamar ta daka musu tsawa sannan suka yi shiru. Sannan ta kalle ni ta ce, "Very good," wato ta ce da kyau Fadila. Try is better than I cannot. Ka gwada ya fi ka ce ba za ka iya ba. Gaba ɗaya 'yan ajin ta tada su tsaye ta fidda su filin makaranta cikin rana ta sa su tsallen kwaɗo saboda dariyar da suka yi min. Wannan shi ya daɗa min ƙarfin gwiwar yin Turanci a gaban kowaye, inda ban yi daidai ba sai a gyara min. Don haka nan da nan Turancin ya fara kama bakina. Idan ina gida kuwa koyaushe cikin duba ɗan ƙaramin ƙamus da dictionary nake. Ita ma Gwaggo Larai kusan komai nata na ɗawainiyarta da ta yaranta Alhajin su Adnan ne yake yi mata. Shi zai kuma Gwaggon Adnan ɗin ita ma tana taimakawa Gwaggo Larai sosai. A matsayinta na 'yar uwarta da mijinta ya rasu ya bar ta da 'ya'ya. Ita ma Gwaggo Yaha tana taimakawa Gwaggo Larai da mamanmu daidai gwargwado. Ta faru ta ƙare. Bayan wata 6 da tafiyar Yaya, Fadila ta kalli Mufida ta girgiza kai tare da rintsa ido. Wasu hawaye masu zafi suka biyo idanuwanta. Bayan ta buɗe ba tare da ta ci gaba da ba wa Mufida labarin ta ba sai ta saki kuka. Cikin kiɗimewa Mufida ta ce mata, "Lafiya Fadila?"
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Fadila ta kalli Mufida ta girgiza kai tare da rintsa ido. Wasu hawaye masu zafi suka biyo idanuwanta. Bayan ta buɗe ba tare da ta ci gaba da ba Mufida labarin ta ba sai ta saki kuka. Cikin kiɗimewa Mufida ta ce mata, "Lafiya Fadila? Me kuma ya faru kike kuka? Ko su Abban kika tuno? Ko wani gurin ne yake yi miki ciwo?" Haka Mufida ta yi ta jera wa Fadila tambayoyi. Cikin tausayawa ita ma idanuwanta sun kawo ƙwalla. Fadila hannu ta saka ta share hawaye. Cikin kuka ta ce, "Mufida, ko ni kaɗai na turo wannan al'amarin ban sanin sa da nake kiɗimewa na ruɗe. Domin ba don haka ta faru ba na san da zai yi wuya na tsinci kaina cikin halin da nake ciki a yanzu." Ta kuma share hawaye sannan ta ce, "Wato abin da ya faru Mufida shine, bayan tafiyar Yaya da wata 6, ranar wata Alhamis da misalin ƙarfe 2:30 na dare, muna cikin bacci sai muka ji ihu a ƙofar gida, ana faɗin a kawo ɗauki gobara ce. Mama na ta farka tare da yin salati ta fito tsakar gida da sauri ta tsaya, ta ɗaga kanta sama ta ga sama ta yi jajir ta yi haske saboda wutar gobarar da ta haske sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wuta ko a ina ne ba ƙaramar kamu ta yi ba. Allah ya sa dai ba ta samu mutane ba." Mama na ta ce bata gama rufe baki ba ta ji mutane na ihu suna faɗin, "Mutane ku buɗe ƙofofin gidajenku," domin duk mutanen gidan suna ciki, ba mutum ɗaya da ya fito. Jin haka ya sa mama ta yi sauri ta taso ƙannena su Salim ta zuzzuba musu ruwa a bokiti, ta ce su ɗauka su kai gurin da ake gobarar. Ta kuma zuba wani ruwan a bokiti za ta ɗauka ta yi zaure da shi daidai lokacin na fito daga banɗakin da na shiga don na rage marata.
Da sauri na yi hanyar soron na karɓi bokitin ruwan daga hannun Ummana, na yi waje da shi. Ummana ta biyo bayana. Tun daga soron ƙofar gidan na yi wurgi da bokitin ruwa tare da saka ihu, sakamakon abin da na hango. Mamana kuwa jiri ne ya kwashe ta ta faɗi ƙasa wanwar. Su Salim kuwa tuni sun nufi gurin da bokitan ruwa a hannunsu. Kafin su je wasu manyan maza sun karɓi bokitan sun turmusa cikin jama'a don su je dab da gidan su watsa ruwa. Fadila ta kalli Mufida ta ce, wato Mufida, gidan su Adnan ne ya kama da wuta. Wutar ta mamaye ko'ina na gidan tana ci ganga-ganga. Ga shi gaba ɗaya mutanen gidan, wato tun daga kan Alhajin su Adnan da Gwaggo da kishiyoyinta da yaran gidan da masu aikin gidan da duk wani abu da yake gidan na dukiya da na amfani, hatta shi kansa gidan ba inda bai ƙone ƙurmus ba. Ko lokacin da 'yan kwana-kwana suka zo suka fara aikinsu gidan ya riga ya gama ƙonewa ƙurmus. Tuni wutar ta fara laso gidajen maƙota. Jami'an kashe gobarar sai da suka sauƙi kusan tsawon awa 2 suna fafutukar kashe wutar, sannan suka ci nasarar kashe wutar. Sai dai abin takaici da baƙin ciki da tashin hankali, duk gidan ba wanda ya tsira, kowa da komai na gidan ya ƙone ƙurmus. Sai kusan 10n safe aka gama zaƙulo ƙonannun gawarwakin. A ranar mun ga tashin hankalin da ba mu taɓa ganin irinsa a rayuwa ba, domin duk ƙwaƙƙwafin mutum ba zai iya gane gawar abbansa Adnan da ta Gwaggo ba da kishiyoyinta, saboda tsananin ƙonewar da suka yi. Haka yaran gidan da 'yan aikin gidan su ma ba wanda aka iya gane gawarsa. Dukkan 'yan uwa da maƙwabtaka da abokanan arziki sun hallara a gaban ƙofar wannan gida. Kowa ka gani kuka yake yi, daga mata har maza, wasu ma har da suma. Tsofaffi da nakasassu su ma sun tsaya gefe guda suna ta sharɓar hawaye, saboda sun tabbatar da sun yi rashin Alhaji, mutum mai imani da tausayawa marasa ƙarfi da masu buƙatar taimako. Nan da nan 'yan jaridu suka cika ƙofar gidan Alhaji. Ciyaman ɗin Dala da sauran jami'an gwamnati duk sun hallara a ƙofar gidan Alhaji don jajanta wannan al'amarin. Gwaggo Yaha da Gwaggo Larai tuni sun zo su ma, amma gaba ɗaya su ma ba sa cikin hayyacinsu, domin bugunsu da wannan al'amari ya yi na ƙonewar 'yar uwarsu, babbar yayarsu tare da dukkan 'ya'yanta da mijinta. Sai ya zamto a ƙofar gidan ba mai ba wani haƙuri, domin kowa ta ɗan uwansa da yaransa yake yi. Domin 'yan uwan kishiyoyin Gwaggo duk su ma suna ƙofar gidan kowa ihu yake. Kafin 12n rana an yi musu yayyafi, an yi musu sutura, an sallace su, an kai su makwancinsu. Gaba ɗaya danginmu a gidan malam muka zauna zaman makoki. Lokacin sallar azahar da ya yi ne na shiga gidanmu don na ɗauko hijabi na. A nan na ga wayata da ke gefen katifata daidai matashin kaina. Dama koyaushe zan kwanta a nan nake ajiye ta. Sai lokacin Yaya ya faɗo min, nan na san tuni lokacin da yake kira na ya wuce. Don haka na ɗauki wayar na kunna. Missed call 127 na gani na kiran Yaya. Na riƙe wayar ina ganin tausayin Yaya ya kama ni. Tun idona na kwararar da hawaye har na fashe da kukan da ban san lokacin da ya kubce ya fito da ƙarfi ba. Na je kashe wayar ne sai na ga ashe ma an turo min da message har guda 33. Ina shiga inbox sai na ga duk daga Yaya ne. Message na farko cewa ƙanwata lafiya na kira ki sau uku baki ɗaga ba. Message na biyu kuma cewa my dear wife, me ke faruwa ne kin yi biris da kirana? Message na uku cewa idan laifi na yi ki yafe min. Wani message ne a ciki ya ban tausayi inda ya ce idan ko har 4n yamma ta yi ban ji ki ba to wallahi ki sani a yau ɗin nan zan baro London ko da zan yi asarar karatuna gaba ɗaya. Tunda yanzu jarabawa muke. Ina cikin karanta message ɗin Yaya ne sai kiran sai ya shigo. Nan na yi sauri na ɗaga cikin hanzari ya ce hello ƙanwata. Anya kuwa lafiya na neme ki a waya sau ba iyaka baki ɗaga min ba? Na kira lambar Alhaji na na ji ta a rufe. Na kira ta Gwaggo ita ma tana rufe. Na kira ta Al'amin da wasu abokaina 'yan unguwarmu tana ta ringing su ma sun ƙi ɗaga min. Wai shin me ke faruwa ne? Maimakon na ba Yaya amsa ko na ce masa ba komai sai na kasa. Tausayinsa ya sa ban san sanda na fashe da kuka ina faɗin wayyo Yaya na mun shiga uku. Cikin kiɗima da ƙaraji Yaya yake tambaya ta, me ya faru? Maimakon na bashi amsa sai na jefar da kan wayar na ci gaba da ihu. Yaya sai magana yake yi min ta cikin wayar yana tambaya ta ko lafiya, amma ya ji shiru. Duk da ya ji wayar a buɗe ba rufewa na yi ba. Shi ma Yaya wullar da wayar sai ya yi da gudu ya nufi wardrobe ɗin ɗakinsa, ya buɗe ya ɗauki fasfo ɗinsa. Ƙafarsa ko takalmi babu ya fito ya shiga lift Yake gidan da yake hawa na takwas yake, nan ya danna ya sauko ƙasa. Ashe Al'amin abokin Yaya ya yi wa wani abokinsa da ke harkar kasuwancinsa a nan London, ya gaya masa duk abin da ya faru ga iyayen Yaya. Ya kuma gaya masa duk yadda za a yi lallai idan da jirgin Najeriya ranar ya yi ƙoƙari ya sako Yaya ya taho. Da yake Habibu abokin Al'amin shi ma abokin Yaya ne, don haka Habibu sai da ya je airport ya yi wa Yaya booking ɗin jirgi ranar har ma yana da hanya. Ya kuma gaya musu abin da ya faru da iyayen Yaya, shi ya sa suka tausaya suka ba da boarding pass ɗin a ranar, don ba shi da booking ɗin ranar. Lokacin da Yaya ya fito daga lift a farfajiyar gidan suka ci karo da Habibu. Da sauri suka nufi gurin juna. Yaya yana faɗin, "Habibu, gida ba lafiya, Najeriya zan tafi yanzu." Habibu ne ya yi ta rarrashin Yaya tare da cewa, "Gida lafiya lau, ko wani labari ka samu?" Habibu bai nuna ya ji labarin abin da ya faru a gidan su Yaya ba. A nan Yaya ya ba shi labarin irin yadda ya dinga waya kowa ya ƙi ɗaga masa, ya gaya masa ni ya samu da ƙyar ni ɗin ma ina ihu. Nan tausayin Yaya ya kama Habibu, tunda shi ya san komai, amma sai ya dake ya nuna bai san komai ba. Tausayin Yaya ya kama shi a ƙasan zuciyarsa. Ya kalli Yaya ya ce, "Ka riga ka ruɗe da yawa, hankalinka ba zai kwanta ba sai ka je gidan ka gani. Ba don haka ba sai na ce ni gani nake ba wani abu ba ne ba ya faru. Don idan wani abu ne ya faru Al'amin a mun waya da shi ba a fi awa ɗaya ba da ya gaya min. Amma don ka samu natsuwa mu je in kai ka airport in sa ka a jirgi, don idan ka je gidan hankalinka ya fi kwanciya." Ba a yi awa 2 da zuwan su Yaya airport ba jirgin su Yaya ya tashi da su zuwa Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misalin 11n dare ne ina kwance na ɗora kaina akan cinyar Gwaggo Yohanasu. Zazzaɓi ya rufe ni, lub an lulluɓe man jikina da bargo. Amma duk da haka sai rawar ɗari nake. Haƙorana sai ƙara suke, don haɗuwa da junan da suke yi. Gwaggo Larai ce ta ce, "To ko asibiti za mu tafi tunda an ba ta maganin zazzaɓin bai faɗa ba. Kar dare ya raba, jikin nata ya yi zafi mu rasa motar da za ta kai mu asibitin." "To ai sai mu tafi asibitin don na ji jikin nata kamar an hura wuta don zafi," Gwaggo Yaha ta faɗa, bayan ta taɓa wuyana da hannunta. Mamana ba ta san sanda ta fashe da kuka ba tana faɗin, "Allah sarki Alhaji, da yana nan duk dare idan larurar asibiti ta faru shi ake zuwa a buga wa gida, don ko direba baya saurara da kansa yake zuwa ya kai asibitin." Ana cikin haka muka dinga jiyo ihu da gunji da sambatu, mutane na riƙe mai kukan suna ba shi haƙuri. Da gudu wani maƙwabcin gidan Alhaji ya shigo gidanmu yana faɗin, "Ku kawo mana ɗauki, Adnan ne ya dawo yanzu, ga shi can yana faɗin wai shi ma sai ya shiga wuta ya ƙone."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka.
Mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92